حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu koma ga alfiya ta nahawu. Ina za a tashi? An kawo babin istisna'i ko an
A hali ake.
A hali ake.
Wal hali in yusabbi fi'lan sarrafa.
Wa ausbatin ashbahatil musarrafa.
Na'am.
Da ja'izan ai wuce istisna'i ma kenan ko. To, bismillahir rahmanir rahim. Kaga wajen wal halu in yunsab bi fi'lin surrifa aw sifatin ashbahatil musarrafa faja'izun taqdimuhu ka musri'a za rahilun wa muhlisan daidun da'a wa amilun min ma'anar fi'li la hurufuhu mu'akhkharan lan ya'mala.
بقوله
Nahu sa'idun mustaqirran fi hajar.
ونحو زيد مفرد أنفع من
Amrin mu'ana mustajazun lan yahin wal halu qad yaji'u za ta'addudi
مفرد
wa ghairi mufradi. Ko a bashi na
نعم.
yanzu so muke dai daga nan zuwa babbar sallah karatun kai ya haura tara saura kwata. In ya so kuma bayan babbar sallah lokaci ya ƙara sauyawa, sai zama a bashi har zuwa 9 ba ko sannan ishar ta ƙara ɗagawa ko. To,
والحال إن ينسب
hali in yunsab, in aka yi masa nasaba, aka nasabce shi ya zamo amilin hali bifilin surifa, fi'ili ne wanda yake mai sarrafa, to fa ja'izun taqdimuhu, ya halatta a gabatar da halin.
أو صفة
Ka iya cewa rakiban ja'a zaidu ko kuma ja'a rakiban zaidu. Rakiban ja'a zaidu, ko dai ka gabatar da shi akan amilin da sahibul hali, ko ka gabatar da shi bisa sahibul hali, duk wannan ya halatta. Ka iya cewa rakiban ja'a zaidu, saboda me? Rakiban hali ne, me ya nasabce shi shine ja'a ɗin nan. Ja'a ko fi'ili ne mai sarrafa, tun da gashi yana da murari'i, yana da amri, yana da sunan fa'ili, yana da duk abin da fi'ili yake samu. Akwai yaji'u, akwai ji'i, ko akwai ja'in, akwai maji'in ilaihi. Aw sifatin, ko aka nasabce shi da sifa
أو صفة أشبهت مصرفة
wadda ta yi kama da fi'ili mai sarrafa, kamar wato musri'an za rahilu, misalin da ya kawo. Musri'an ɗin hali ne, rahilu sifa ce da ta yi kama da fi'ili mai sarrafa, sunan fa'ili ne daga rahala yarhalu, shi yasa ya halatta a gabatar da fi'ilin, shine faja'izun taqdimuhu, ya halatta a gabatar da shi. Ka musri'an za rahilu, kamar yadda kace musri'an za rahilu, wannan mai tafiya ne alhali yana mai gaggawa.
ومسرعا
Musri'an ɗin hali ne wanda abin da ya nasabce shi ne rahilu, tunda rahilun ko sifa ce wanda yake ta yi kama da fi'ili mai sarrafa. Wa muhlisan zaidun da ko zaidu ya yi addu'a alhali yana mai tsarkakewa.
ومخلص زيد
Muhlisan ɗin hali ne wanda mai nasabce shi ne da a fi'ili mai sarrafa, shi yasa aka gabatar da shi, ya halatta a gabatar da shi. Amma idan fi'ilin da ya nasabci hali ba wanda yake sarrafa ba ne, to wannan ba dama a gabatar da halin. Shi yasa inda za ka ce ma a hasana zaidan rahika, rahikan hali ne, me ya nasabce shi a hasana? Fi'ilin ta'ajjubi. Fi'ilin ta'ajjubi ko ba mai sarrafa ba ne, ba mai sarrafa ba ne. To shi yasa a irin nan ba dama ka ce rahikan ma a hasana zaidan, a'a, ba dole sai ka fara faɗan ma a hasana, tunda fi'ili ne ba mai sarrafa ba. Haka nan ba dama ma ka ce ba a hasana rahikan zaida, saboda shi tsakanin fi'ilin da maf'ulinsa ba a rabewa, inda ba da zarafi ba ko a abin da ya kama da zarafi, jari da majruri. Hakanan idan abin da ya nasabce shi sifa ce da bata kama da fi'ili mai sarrafa ba, kamar af'alut tafrili, to shi ma bai halatta a gabatar da shi ba, bai halatta a gabatar da shi ba. Ba daidai ba ne ka ce zaidu, ba daidai ba ne ka ce zaidu rahikan ahsanu min amri.
Sai dai dole ka ce zaidun ahsanu min amr ko ahsanu rahikan min amr, tunda ahsanu sifa ce amma wadda bata kama da fi'ili mai sarrafa ba, tunda ita shi ahsanu ɗin nan ba a tasnanta shi, ba a yi masa jam'i, ba a yi masa tanis, shi yasa aka ce bai kama da fi'ili mai sarrafa ba. To wa amilu, amili rummina ma'anar fi'ili, wanda aka kunsa masa ma'anar fi'ili ba haruffan fi'ilin ba,
ضمن لا مؤخرا
a lan ya amala, ba zai aiki ba halin kasancewarsa abin jinkirtawa. Mu'akharan ɗin hali ne aka gabatar da shi akan amilinsa saboda fi'ili ne mai sarrafa. Shi yasa wannan baitin ma ya kawo shahidi akan abin da ya faɗa a baya, ko ya kawo shahidi akan abin da ya faɗa a baya. Menene amilin da yake an ƙunsa masa ma'anar fi'ili? Kamar ishara. Duk wani suna na ishara yana ɗauke da ma'anar ushiru, amma kuma ba harufan ushiru ɗin a ciki. In ka ce haza, kamar ka ce ushiru, ina nuna wannan, ko hazihi, ko kamar ka ce ushiru. Haka nan misali harafin da yake nuna buri kamar laita. Laita an ƙunsa mata ma'anar atamanna. In ka ce laita limala, kamar ka ce atamanna anna limal, ina burin ina ma ina da dukiya. Haka nan kamar ka anna, wadda take nufin ushabbihu. In ka ce ka anna zaidan asadu, kamar ka ce ushabbihu zaidan bi asadin. To irin wannan amilan wanda yake suna ɗauke da ma'anar fi'ili, amma kuma ba su da haruffan fi'ili. To irin wa'annan amilan lan ya amala, ba da za su yi aiki mu'akhara halin kasance wasu abeban jinkirtawa. In aka jinkirta su to ba za su yi aiki ba, dole sai sun gabata. In ba su da ƙarfin su ja na baya, amma suna da ƙarfin su tura na gabansu, ba za su iya jan na bayansu ba, amma za su iya tura na gabansu. A larabci akwai amilan da yake su sa iya tura na gabansu, wato in ma'amuli yana gabansu sa iya aiki a kansa, amma in yana bayansu to ba za su iya aikin ba, ba za su iya aikin ba. Shi yasa ba dama ka ce rakiban ka anna zaidan asadu, kana nufin ka anna zaidan rakiban asadu, kai ka ce zaidu in yi hawa zaki ne. To ba dama ka gabatar da rakiban ɗin nan a ce ka anna ta yi aiki a ciki, saboda ka anna ta ƙunshi ma'anar fi'ili amma bata ƙunshi haruffan fi'ilin ba.
Na'am.
Ka tilka, ina misali kamar tilka.
ليت.
A to ba dama ta yi a aiki idan wato ta zo daga baya. Ba ka ce mujarradatan tilka hindun ba, waccan Hindu ce ga ta can tsirara. A'a, sai dai ka ce tilka hindun mujarradatan, waccan Hindu ce alhali ga ta tana tsirara.
Haka.
Laita ko laita, laita ba dama ta aiki in ya zamo aka gabatar da ma'amulin. Ba dama ka ce mujarradatan tilka Hindu ko laita, wato laita zaidan amiran ahuka. To ba dama ka ce amiran laita zaidan ahuka. Ina ma a ce zaidu alhali yana sarki a ce ɗan uwanka ne.
وكأن.
Ko ka anna, za ka ce ka anna zaidan rakiban asadu, amma ba dama ka ce rakiban ka anna zaidan asadu, ba dama ka faɗi wannan.
وندر.
Amma akwai wani amilin shi ne mai zarafi ko jari da majruri, wanda shi ma wannan ya ƙunshi ma'anar fi'ili amma kuma bai ɗau haruffan fi'ili ba. To amma da yake a tsarin larabci abu da yawa wanda ba za ta yi ya zo ba, ba za ta saɓu ba in ba jari da majruri ko zarafi ba, amma tare da zarafi ko jari da majruri sai ta yi ta saɓu. Yanzu kun ga kamar labarin inna, ai ba a gabatar da shi akan suna, amma sai fa in zarafi ne ko jari da majruri ko kamar yadda mai kadarun na ɗaya kawo misali inna ladaina ankala ko inna fi zalika la ibrata ko.
Na'am.
To shi yasa shi zarafi ko jari da majruri tayu halin da ya aiki Da shi zarafin ko jari da majrurin ya aiki a cikinsa ya gabace shi, amma dai haka ɗin bai cika yawan zuwa ba. Shi yasa ya ce wana dar na hau sa'idu, kama a ce sa'idu, sa'idu fi hajar, yana hajara mu da ake kira da hajar mustaqiran, alhali yana mai tabbata a wajen. To haka ɗin nadiri ne. Fi hajar ɗin shine ya aiki a cikin mustaqirra, shi yana sauci halin. Gashi shi fi hajar ya ƙunshi ma'anar fi'ili amma bai ƙunshi haruffan fi'ili ba. Yana daga wayar reshin ƙira'a wanda suka karanta wasamawatu maɗuwiyatin biyamini, cewa maɗuwiyatin ɗin hali ne wanda amilinsa shine biyamini amma ya gabace shi. Ƙira'ar wace waye wannan? Tana cikin bakwai ko 10 ko 14? Waye masu ƙira'a? Ya ce makarantar Malam Yakubu ai ana ƙira'a sosai ko malam ba? Eh, wasu ba wato baɗi ya tim biya mini. Wannan ƙira'a gaba ɗaya ba ta cikin bakwai, ba ta cikin 10, tana cikin 14 ne ta Hassanul Basari. Hassanul Basari ko shi ƙira'arsa tana cikin 14 ne, ba bakwai ba, ba 10 ba. Ko fabnu Muhaisinin huwal makkiyu awwaluhum fal a'mashul kufiyyu summa min al basrati la harani ko lahirani al hasanu sani wa Yahya sani. Hasanul Basri ƙira'arsa tana cikin ƙirawoyi 14, amma ba ƙirawoyi 10 ba. To wannan kenan. Wanawu
ونحو زيد.
A kamar a ce wato hali ya zo a ce af'alu tafrili ya nasabce shi kuma ya zama ya rataye da abu biyu. To irin wannan yana yiwuwa tare da cewa halin ya gabaci amilin nasa. Na misali, kamar inda ka ce zaidun mufradan, Zaidu alhali yana shi kaɗai ma anfa'u ya fi rana fiye da Amru mu'anan, alhali Amru ɗin an taimaka masa. Zaidu shi ko shi kaɗai ne, abin da zai Amru ko taimaka masa aka ba zai iya ba. Ya shi ne ma'anar ibara ko abin da Zaidu zai shi kaɗai, yawan an bashi Amru ko taimaka masa aka ba zai iya ba. Amru ɗin yana da rauni kenan sosai ko. To nan mufrada ɗin hali ne, hali ne, sahibul halin shine Zaidu, amma an fa'u ɗin nan mafalu tablili shi ya aiki a wannan halin, shi ya aiki ma a halin da zai zo nan gaba shine mu'ana. Duk halayen guda biyu an fa'u ɗin nan shi ya nasabci, ya shi ya aiki a cikin su, shi ya nasabce su. Sahibul hali ɗin ne yake ya bambanta, shi mufradan sahibul hali ɗin shine Zaidu, shi kuma mu'anan sahibul hali shine Amr. To irin wannan mustajazu abin ganin yiwuwarsa ne dan yahin bai da rauni, bai da rauni. To haka nan masalan idan ka ce zaidun ƙa'iman a hasanu minhu ƙa'idan, Zaidu alhali yana tsaye ya fi kyau da inda yanda yake in yana zaune, yana zaune. To shi ma dai haka ɗin ya halatta a ce a hasanu ɗin nan ya nasabci ƙa'iman halin da ya gabata a kansa da kuma ƙa'idan halin da yake ya jinkirta daga gare shi. To da irin wannan ya halatta, shine abin da mafi yawan malamai suke kai. Amma Sirafi ya ce ai gaba ɗaya ma ba hali ba ne, wai labarin kana ne shafaffiya, wato cewa zaidun iza kana mufradan anfa'u min amrin iza kana mu'ana. Amma malamai suka ce wannan shafewa ai ta yau, a shafe iza, a shafe kana, a shafe sunan kana, haba shafewar ina za a.
Shi yasa suke ganin masabarsa tana da rauni. Irin wannan dole halin a raba. Ba dama a ce duk su biyan sun gabaci af'alut tafrili, kamar yadda bayan da za a yi a ce duk su biyan sun zo bayan af'alut tafrili. In sun gabace shi abin ya masa yawa, ba zai iya ja ba. In sun wuce ma gabansa gaba ɗaya ya musu yawa, ba zai iya tura su ba.
Na'am.
Shi yasa sai an raba, an sa wani a baya wani a gaba ko, to sannan ne zai iya aiki a cikinsu.
Na'am. Na'am.
In an sa wani a gaba wani a baya to zai iya aiki.
Na'am.
To
والحال قد يجيء ذا تعدد
hali kada je uza yakan zo, ta ya zo muta'addidi, hali ta ya zo maƙididdigi.
لمفرد
Na'am.
Ina a ko dai ya zamo ga mufradi, ko dai ya zomo mufradi ne, halin ya koma ga mutum ɗaya ko ga abu ɗaya. Kamar yadda kace ja a zaidun rakiban rahika, Zaidu ya zo alhali yana mahayi, alhali yana mai dariya.
Mm.
To da rahikan da rakiban da rahikan duk halaye ne wanda yake sun koma ga Zaidu. Sahibul hali ɗin guda ɗaya ne, halin sun ƙididdiga. Wa gairi mufradi, ko kuma ga wanda yake ba mufradi ba.
وغير مفرد.
Kamar laqitu hindan mus'idan munhadirata. Laqitu hindan mus'idan munhadirata. Na gamu da Hindu alhali ni ina hawa, ita ko tana gangarowa. Na gamu da ita alhali ni ina hawa, ita kuma alhali tana gangarowa.
Mm.
To a nan da mus'idan da munhadiratan da halaye ne, amma sahibul halin ya bambanta. Shi mus'idan tu ɗin nan lamiri shine sahibul hali, shi ko munhadiratan hindan ɗin nan shine sahibul hali, shine sahibul hali.
Mm. Na'am.
Yana daga irin wannan faɗin wani mawaƙi da ya ce laƙi ya bani ahawaihi ha'ifa munjidaihi fa asabu maganama. Laƙi ya bani ahawaihi ha'ifa munjidaihi fa asabu maganama. Ɗana ya gamu da ‘yan uwansa biyu ha'ifan, alhali shi yana jin tsoro. Sai da ya gamu da ‘yan uwan nasa guda biyu, shi yana halin tsoro ne. Mun ji daihi, halin da ya gamu da su ɗin kuma alhali su ɗin nan suna masu taimaka masa. Shi yasa nan halin ya zo maƙididdige, sahibul halin ma maƙididdige. A haifan hali ne daga ibni fa'ilin laƙiya.
Mm.
Mun ji daihi ko hali ne daga ahawaihi maf'ulin laƙiya. Shi yasa hali ya zo maƙididdige ligairi mufradin gaba ɗaya ba. Fa'alam, ka san wannan, ka san wannan. To a
وعامل الحال.
to akwai a tashi nan. Wa amilul hali bi haqad ukida fi nawi la ta'asa fil ardi mafsida ko. To alhamdulillah. Sai ɗazu dai ƙarin bayani akan ita zakka.
Na'am.
Su wajen Malikawa abin da suka faɗa game da zakka, ba daidai ba ne ka ba mutum fiye da bukatarsa ta shekara, amma ka iya ba shi bukatarsa ta shekara, kuma ko da za ta haura nisabi. Da a ce nisabi miliyan 1 ne, shi ko a shekara zai kashe miliyan 20. To don ka ɗau miliyan 20 ɗin ka bashi a matsayin zakka ba laifi ba ne, wato ka bashi fiye da nisabi. Shi yasa su suke cewa ta ya zama wanda za a ba zakka shi kansa ma zakkar ta wajaba a kansa, shi kansa ya bayar kuma shi ɗin ma a bashi. Domin an ce a nisabin zakkan miliyan 1 ne, shi ya mallaki miliyan 1, ba dole zakka ta wajaba a kansa ba. Ya zama kuma shi bukatarsa a shekara ta kai miliyan 10, ya cancanci a bashi zakka ta wannan ɓangaren. Kuma ɗazu da ake misali da cewa a ba da zakka masalan don a taimaka wani ya sami jari. A gane a nan wannan an kawo shi zarar misali ne, ba wai sai lalle jari ba. A yau a rayuwa akan samu wasu abubuwa da yawa wanda in aka taimaka ɗin zai zamo an yi maganin wannan abu. Misali, akan samu wanda yana shirin ya aure amma ba gurin zama.
Mm.
Ana ta ƙoƙari a yi ginin, amma yanda rayuwa ta zamo ginin ma ya ƙi kammaluwa. To zai wannan misali abin da ya rage masa bai huce wani abu ba da in ka ɗau 50,000, 100,000 ka bashi zai ƙarasa a yi bikin nan.
A huta. Ai dan ka ɗauka ka bashi daidai ne, ka yi daidai ko irin wannan za a ce ai shi ɗin ma an taimaka wani abu wanda yake zai ba da natija a cikin al'umma, ko zai zama ya ba da natija babba a cikin al'umma. Ko yaushe a ga an rage mata marasa maza ko marasa zama a gidan mazansu, ko a rage mazan da ba mata a gidansu. Duk wannan taimakawa ne ga al'umma. To alhamdulillah, in Allah da bayan an gaba dai wannan babun ma, kafin mu ci gaba za a ɗauko kamar babun, ko da babun raba zakka ne na Muhtasar, in ya so insha Allah ta'ala sai a bi shi ko a hankali, ko tare da na wanne za a bi, na taurihi, na sharhin wannan, da sharhin Majmu'ul Muhaqqiq Amir, wala Allah da abi su ma gaba ɗaya, dan wala Allah hukunce hukunce ne da ake buƙatar su yanzu sosai. Na mai tambaya akan menene?
Kamar misali yanzu kamar mara lafiya da kuma wanda yake buƙatar jari.
Wanda yake buƙatar
jari da kuma mara lafiya. Za a duba wajen ba su zakka ko wanne ko maslaha za a duba ko ɗaya?
Ai daman asalin ma maganar ai an gina akan maslaha ne. Yawa maslaha ake dubawa a irin nan, yawa maslaha ake dubawa a nan. Yawa mara lafiyar wata irin rashin lafiya ce, rashin lafiya dai da ke buƙatar lalle a yi aiki da gaggawa, in ba haka ba, ko a ke buƙatar cewa lalle ya zama akwai magungunan da ake sha a kullum, in ba haka ba an shiga cikin babban hatsari, ta yi a rasa rai, ko a rashin lafiya ce wadda ba wai buƙatar ta lalle lalle ce ta yanzu yanzu ba. Kaga akwai za a duba maslaha ne. Daman gaba ɗaya babin yadda ake faɗa ai an gina ne akan duban maslaha. To alhamdulillah, insha Allah. A karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fatiha uku. Ya rabbi ya
Alhamdulillah.